الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mu haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mu haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na fiƙihu a cikin wannan littafi na Al-Irshadus Salik. Alhamdulillahi, kamar yadda muka faro wannan karatu tun daga farkon littafi muka zo mana cikin Kitabul Luqta, wato littafi da ya bayani akan abin da ya shafi tsuntuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa, Allah kuma ya ɗora mu akan daidai. Ina kira zuwa ga malama da muke tare da su a nan da almajirai 'yan uwana da malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, da fatan abin da za mu gabatar na karatu, in an ji kuskure, to a taimaka a ba da gudunmawa ta gyara don mu gudu tare mu tsira tare. In an ji daidai, wannan taimako ne daga Allah, ba iyawata ba ne. In ko an ji kuskure, to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaiɗan, wadda muke fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare kuma ya kare, Allah ya sa mu dace. Kuma wannan karatu yana gudana a cikin wannan masallaci namu na Ahlus Sunna wadda ke cikin wannan gari na Jimeta, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna wadda take da helkwata a garin Jos, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da iyayenmu da kakanninmu da surukanmu da sauran bayin Allah na ƙwarai maza da mata. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Kuma mu da muke raye muna roƙon Allah ya ƙara mana ainihin wato taimako da gudunmawa, ya ƙara mana imani da albarka, musamman shugabanmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a mataki na ƙasa da na jihohi da na local government da rassa ɓangaren majalisar malamai da gudanarwa da agaji. Duka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana gudunmawa da taimako. Muna fatan Allah ya sa mu dace. To, alhamdulillahi, muna magana akan abin da ya shafi tsintuwa, manil taqata shay'an muhtarim, wato wanda ya tsinci wani abu wanda yake mai ainihin alfarma da kima. To, abin da yanda za mu tashi ne yake cewa fa'iza ja'a, idan ya zo bayan wato wannan bincike Da kuma abubuwa da aka yi. Man ya arifu, wato wanda ya san wannan kaya, ifasaha, wato ya san wannan kaya, ya zo ya bayani, ma'ana ya nuna nasa ne, ta yadda ya bayani, ya faɗi jaka da aka sa kuɗin, ya faɗi hankici da aka sa kuɗin ko lalita da aka ɗaure da makamantansu, wa waka'aha, da kuma abin da aka sa kayan a ciki, da fa'aha ilai, to sai a bashi wannan abu. Shi yasa idan za a zo za a yi sanarwa, ba za a ce to wani ya jefar da kuɗi kaza a cikin jaka tare da ainihin suna lulluɓe a hankaci iri kaza ba. A'a, za a ce to abu kaza an tsinta, don haka wanda ya san nasa ne to sai ya zo ya bayani. To kaga cikin wannan bayani da za a yi, in kaya ne sai a ce kaya ne, in kuɗi ne sai a ce kuɗi ne, amma ba za a ce an yi tsintuwa wanda ya san abu kaza, wani abu ya faɗi nasa, ya zo ya bayani. A za a iya cewa in kuɗi ne, akwai wani kuɗi da aka tsinta, wanda ya san nasa ne ya zo ya bayani, ko akwai wani kaya da aka tsinta, wanda ya san nasa ne sai ya zo ya bayani, a bashi abinsa. Idan mutum ya zo ya ce nasa ne, a ce to yi bayani, ce to farko dai kuɗin yana cikin ainihin jaka, irin ƙaramar jaka ɗin nan, sannan kuma a ciki yana lulluɓe da hankacin koko an ɗaure shi da robale, yawan kuɗin kaza ne, kuma kalar kuɗin kaza ne, dai zo ya bayani. Ko a kuɗin akwai takardar banki a jiki ma ba a yage ba, kuma duk dama sai aka bincika aka ga haka ne, to sai ana iya ɗauka sai a bashi. Babu wani dogon bincike tun da ya zo ya yi bayani akan yadda abubuwa suke. To saboda haka idan aka yi tsintuwa ba za a ɗauki abin ajiye kawai ba, a'a, ya kamata idan aka kawo a bincika a ga meye a cikin jakar, kuma kuɗin nawa ne. Saboda haka wanda ya zo bayanin kayansa, kaga kai da ka tsinta to ka san abin da yake ciki. Don haka da ya yi bayanin, in bai da cewa to wannan ba kayanka ba ne, nemi naka a gaba. Wannan shine abin da za a yi. Ya ce fa'izan ƙadatil mudda, idan wannan mudda ta ƙare da aka ce dama falyu'arrifa hasana, ya sanar da ita shekara guda, kayan da aka tsinta ko kuɗin da aka tsinta wanda yake mai ƙima kuma ba abin da zai iya lalacewa ba, to aka ce mutum ya sanar da ita shekara guda. To idan an yi tsawon shekara guda ana sanarwa, sai ya zama mai ita bai zo ba, sai ce hafizaha amanatan. To annan kana iya ajiye wannan abun a matsayin amana, hukuncin tsintuwa ya tashi kanka, sai ya zama to tana riƙe a hannunka a wajen amana. Saboda haka wannan shine abin da za a yi. Fa in istahalakaha aw tasaddaqa biha dhamina. Yace idan mutum ya yi sakaci, wannan abin da ya tsinta ɗin ya ɓata ko ya lalace, ko a'a ya ɗauka ya ba da sadaka, ya ce domina, to wanda ya wannan tsintuwar zai biya. Ga shi ka yi sanarwa bayan shekara guda, mai ita bai zo ba, sai aka ce ka ajiye a matsayin kamar amana take a hannunka, kana lura da ita. Sai kai watsi da abin, kai mata wasarere, sai ta lalace ko ta ɓata, ko ka ɗauka ka ba da sadaka, bayan haka sai mai kayan ya zo, Ya bayani ga lokaci, ga adadi, ga yadda al'amari yake, aka tabbatar da wannan haka yake, to kai za ka biya wannan. Illa ma yusra'u alfasadu ilai, sai dai abin da ake ganin zai iya saurin lalacewa nan da nan. Misali, kamar da muka da a baya, kamar cefane, mutum ya yi cefanensa, kaji ya sayo ko nama, ga tumatir ko ga kifi da makamantan irin waɗannan, kuma ɗanyu ne wanda ba za a iya ajiye su zuwa wani lokaci ba. To saboda haka mutum sai ya amfani da wannan kayan. Idan kuma ya yi amfani da wannan kayan, wala zamana alaihi, wala zamana alaihi, saboda haka babu biya da zai akan wannan al'amari. Saboda haka tunda wannan abun in an bar shi lalacewa zai halaka, to a yi amfani da shi. Idan mai shi ya zo sai ya haƙuri akan yadda al'amari ya kasance. Wa amma dalatul ibil, ya ce amma kaga raƙumin da ya ɓata, ya aridu laha wa fala ya aridu laha, mutum ba zai ce zai je ya kama raƙumi a daji ya tsinta ba. Saboda haka raƙumi yana da wata irin halitta wanda Allah ya masa saɓanin wasu dabbobi. Yana da ruwan da zai sha a jikinsa, zai ɗauki lokacin ƙishirwa ba ta galabaitar da shi ba. Sannan kuma wani naman daji ba zai iya kawo masa hari akan ya ce zai cinye shi ba. Saboda haka idan haka ya kasance, to ka bar raƙumin nan ya kama hanyarsa, kai ma ka kama hanyarka. Kada ka ce ka tsinto raƙumi a daji. Wal ganamu bi qurbi ganamin aw imaratin yadminuha ilayhi ay yadhummuha ilayhi. Yace wato awaki ko tumaki wanda suke kusa da wasu tumakin ko awaki, ma'ana ka gansu a daji amma ga wasu dabbobin can suna kiwo ta wani gefe haka, ko a'a awaki ko tumaki sai ka gansu a daji amma ga su kusa, ga wasu garuruwa kusa da su. Saboda haka wato yana iya tattaro su, ko kuma idan ya tattaro su ya kawo su ga nasa, to shi wannan dole ne ya zamanto ya biya, ko kuma zai bar wa'annan wanda suke kusa da ‘yan uwansu na dabbobi ko kuma da suke kusa da gari. Amma waɗanda suke a tsalilin daji ba gari ba sauran dabbobi, kaga wata akuya ko wata tunkiya ko wani rago, to kama kawai, Allah ne ya baka. Wa illa in ko bai kama ba, mutum bai ɗauka ba, ya akuluha, wato ay wa Allah ya akulaha aw ya tasaddaqu biha. Saboda haka wato kada ya kama wannan dabba ya ce zai ci, aw ya tasaddaqu biha, ko kuma ya ce zai kama ya sadaka da ita. Dan me yasa? Tana kusa da ƴan uwanta dabbobi, kaga ba bata ta yi ba, na ɗaya kenan. Ko kuma tana kusa da gari, wannan ma kaga ya nuna ba ɓata ta yi ba. Saboda haka duk wannan mutum ba zai kama ya ce zai ci ba, sannan kuma ba zai kama ya sadakar ba. Don haka tana kusa da guran da yake da aminci tare da ita, ba ɓata ta yi ba, don ga 'yan uwanta awaki nan ko tumaki, ko kuma ga ta kusa da gari, watakila masu ita za su iya zuwa su duba ba tare da an samu matsala ba, ko kuma tana iya komawa gida ba tare da an samu wani damuwa ba. Saboda haka wannan shine abin da za a yi dangane da abin da ya shafi shanu, ai raƙumi da tumaki da awaki. Saboda haka a dajin da ba kowa, ba gaba ba baya, to akuya ko tunkiya kana iya kamawa, raƙumi kana iya barinsa a cikin yadda al'amari yake. Saboda haka sai aka ce wal baqaru, ita kuma saniya, kal ibl, wato matsayinta kamar na raƙumi ne. Raƙumi ba a kama shi a ce an tsinta, sai dai idan ya zamanto a gurin da ake jin tsoron halakarsa, an tabbatar da ba yanda za a ya koma gida, babu alamar wani wadda za a iya gano a ce to wannan watakila ko na guri kaza ne, ga alama can muna jin ƙarar daka ko wani abin da ya kama da haka. To shi ma wannan haka yake. To haka ita ma saniya, idan ka same ta a daji guran da ba gari gaba ba gari baya, to a wannan lokaci akwai dama ka kama wannan saniya ka yanka ka ci. Saboda haka in ko ka taho ka sa mata igiya ko ka koro ta, to wannan abin da za ka yi sai a jira a ci gaba da sanarwa ko za a samu mai ita. Amma in yankawa kai aka ci, to an mai ita ya zo ka biya, an bai zo ba shi kenan. Wannan abin da aka faɗi kenan. Wakila kalganam, a wannan magana aka ce a kamar awaki suke. Ma'ana idan ba a guran da take akwai tsoro ba, to ana iya barinta, ba za ka kama ta ba. Shi ne kaga kamar akwai aka ce ko tunkiya, idan tana kusa da ‘yan uwanta, kaga ba za ka ce ka tsince ta ba don ga ‘yan uwanta nan. Idan tana kusa da gari, nan ma ba za ka kama akuya ko tunkiya ka ce ka tsinta ba. Amma da za ka same ta a ƙungurmin daji, wanda yake in ma baka kama wannan akuya ko tunkiyar ba, wataƙila rabon kura ne ko zaki ko damusa. To a wannan lokaci za ka iya kamawa. Don haka saniya in tana irin wajen wannan yanayi, to ita ma ba za a same ta ba. Saboda haka ita saniya tana da hukunci biyu kenan. Akwai hukunci ta ɓangaren zamantowarta hukuncinta ɗaya da raƙumi. Akwai ɓangaren da yake hukuncinta wanda yake ɗaya da awaki da tumaki. Saboda haka in ka samu saniya a daji, ba gaba ba baya, ba wani alama da take nuna akwai mai ita, kuma gure ne wanda yake ana iya jin tsoron namun daji ko wani abu yana iya sace, ko ɓarayi suna iya sace ta, to kana iya yankawa ko kuma kana iya kamo ta ko ka koro ta ka zo gari da ita. In ko ka same ta a gurin da yake kusa da gari ne, ko ko tana tare da ‘yan uwanta, to kada ka taɓa ta, ka ƙyale ta. Wannan shine ta ɓangaren hukunci kamar na awaki da tumaki kenan. Can kuma ta ɓangaren yadda za a kawo ta, an same ta a daji gurin da ake jin tsoro a rayuwarta, to ana iya kamawa. Walahu ijaratuha fi nafaqatiha warruju bima anfaqa. Aka ce walahu, wanda ya tsinci irin wannan dabba, lahu ijaratuha, yana da dama a biya shi ladan lura da ita, shine nafaqatuha, ai fi nafaqatiha, wajen ciyar da ita. Saboda haka ka samo saniya a bisa tsarin da aka nuna lallai in aka same ta ana iya koro ta a taho da ita, sai ka kawo, ka zo da ita, kana cikiya, kana ciyar da ita, ka saya mata dusa, harawar wake, ganyen gyaɗa da makamantan irin waɗannan abinci dai, kana ciyar da ita, kana cikiya.
To saboda haka idan aka samu mai ita ya zo, to sai a yi masa lissafi daga lokacin da aka tsinto ta zuwa lokacin da mai ita ya zo, nawa ta ci. Saboda haka za a yi wannan lissafi. Warruju'u bima anfaqa, sannan kuma a dawo masa da abin da ya ciyar dangane da wannan dabba da ya tsinta. Saboda haka wannan shine abin da za a yi. Wa yaqbalu qawlahu fil mushabbah. To wannan daban kenan. Wancan magana, idan mutum ya zamanto ya faɗi wannan magana, to yana da dama mai dabba ɗin idan ya zo ya ji bayanin da aka yi masa, kuɗin da aka ciyar da wannan dabba wataƙila ya fi kuɗin da wannan dabba inda za a sai da ita a wannan lokaci, sai ce ashe ya haƙura, sai ya bar dabbar ya tafi. Shikenan, shi wanda ya ce sai ya riƙe ta a madadin abin da ya ciyar, ba a madadin ya riƙe ta a matsayin tsintuwa tasa ba ce. Amma da zai zamanto ya zo ya samu dabbar, sai aka masa batun kuɗin ciyarwa, ce kai kai, a ji a riƙe shi, ba zai biya ba. Sai bayan ya tafi, sai wani sai ya zo yana ba da labari misali, sai ana je na samu saniya ta a wajen wane, aka zo aka yi min lissafi, ta ci wajen kimanin naira 50,000. Ni kuma san kawai da in ba da 50,000 karɓo ta, gara in haƙura. Sai wani ce, ta ka yi wauta, wataƙila da ka je ka yi fafutuka ka biya, ai za a zo sai da ta 100,000 ko 150,000. Sai daga baya dawo kuma ya ce, "Ah, to wani yanzu fa na dawo zan ba da kuɗin nan a bani saniya ta." Ce, a ina, wannan magana ta wuce ai. Saboda haka ba ya da dama ya dawo akan wannan wato kima da zai ba da ya karɓi saniyarsa. Idan kuma misali ya zamanto an zo an yi masa bayani, ya ce to shikenan, ya yarda a yi lissafi nawa ta ci, eh, ta ci kaza ne, sai ya biya abin da ta ci, sai ya karɓo saniyarsa. Wannan duka ya yi daidai, babu matsala a tsari na musulunci, an yarda da haka. So saboda haka to nan a magana ta gaba ya ce wa yuqbalu qawluhu fil mushabbah. Idan aka zo mutum ne ya tsinto dabba ya ciyar da ita, mai ita ya zo sai ga dabbarsa, dama ana cikiya, sai aka ce masa to wannan dabba an ciyar da ita, an kiwata ta, ta ci kuɗi kaza. To a wannan lokaci sai aka ce yuqbalu qawlu, za a karɓi maganarsa shiwa almultaqit, wanda ya tsinci wannan akuya. Almushabba fil mushabba, idan aka ga ciyarwar da aka yi ma wannan dabba da kuɗin da aka ce an kashe a kanta, lalle ya yi kama da abin da aka ciyar. To a wannan lokaci za a yarda da maganar wanda ya tsintuwa. Saboda haka mai kaya da aka tsinta, sai a ce wato maganar wanda ya ce ya ciyar da ita kaza ɗin nan, an yadda a yadda take dabban nan da yadda kamanninta yake, za ta iya cin kaza ɗin nan. Don haka dole ne in kana son dabbar ka sai ka biya wannan kuɗi ka karɓa. Saboda haka sai yana cewa idan ko ya zamanto aka duba maganar cewa ta ci kaza, mai ita zai ce kawai shi bai yadda ba, wannan dabba bata kai a ce ta ci kaza ba. Sai aka zo aka duba, sai aka ga eh, lallai wannan dabba a ce ta ci wannan kuɗi da aka ambata, amma kuma yanayinta akan yadda take haka, kai, bai kamace ta ba. To sai a da maganar mai dabba. Na wata ana lura da abin da yadda magana take. Idan wanda ya ciyar da dabba aka zo aka duba ya ce ya ciyar da kaza, aka zo aka duba lalle ciyar wannan da ya ce ya yi ya cancanci wannan dabba ya yi kama da ita, To lallai za a yarda da maganarsa. Idan kuma aka zo aka duba abin da ya ce ya ciyar, aka zo aka dubi wannan dabba, abin da ya ce ya ciyar kai bai cancanci wannan dabba ba, to za a yarda da maganar mai dabba ne da ya ce shi bai yarda a ci an ciyar da dabbarsa haka ba. Saboda haka sai a duba abin da ya kamata a ba da dangane da kuɓuta daga wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce wa lirabbiha islamuha wa akhazuha wa daf'un nafaqati. Saboda haka wa lirabbiha, dangane da shi mai wannan dabba ɗin, islamuha ya miƙa ta kawai, wa akaza ya karɓe ta, wa dafa'a an nafaqati sai ya ba da abin da aka ciyar. Saboda haka wannan shine abin da zai yi dangane da wannan. An tabbatar da wanda ya tsinci wannan dabba abin da ya ciyar, aka tabbatar da yadda aka ga kiwonta ya kai a ce ta ci wannan abin da ya ambata. To saboda haka sai a miƙa ta ga mai ita, mai ita ya karɓa ya ba da ƙimar abin da wato aka ce ta ci. Idan ko abin da aka duba bai kai ba, to don haka babu yadda za a ce zai ba da wato abin da aka ambata masa na ciyar da dabbarsa da aka tsinta. To idan ya zamanto dabba ce wanda yake ana iya amfani da ita fa, misali kamar a ce shanun huɗa ne, kaga ana iya neman kuɗi da su. To a nan ana iya dubawa idan ya zo aka gane ya ce ya ciyar, kuma an san yana aiki da waɗannan shanu na neman kuɗi. To a wannan lokaci za a zo a duba nawa ya ciyar, ya ciyar da kaza. To nawa ne kuma ya aikin kuɗi da wannan dabbobin? Kaga nan ma za a duba a gani. Ko ko a'a, dabbar da take ba aiki ake da ita ba, amma na iya morarta. Misali kamar saniya ce ta mata, ana iya tatsan nononta, ana sha, ana ciyar da ita, tana bayar da nono. To sai a duba mai ita ya zo karɓa, shi kuma ya ce ya ciyar da kaza, sai a duba shi kuma nonon nawa ya sha. To kaga duk wannan sai a ƙoƙarin a yi balansin na juna dangane da abin da ya kamata mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa. Wallahu alam. Allah shine mafi sanin haƙiƙanin yadda al'amari yake dangane da irin wannan matsala ta abin da ta shafi wato tsuntuwa. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan gabatar na bayani dangane da abin da ya shafi tsuntuwa. Amma akwai malama wanda yake da za a sami za su iya bayani fiye da haka, kamar yadda muke iya gani a cikin sharhi na littattafai an yi bayani, tun da ba sharhi muke bi ba, inda sharhi ne za mu iya karanta kowane harafi harafi bayan harafi. Saboda haka wannan shine gwargwadon abin da ya samu. Sannan kuma za mu iya ganewa tsuntuwan nan ta kasu kashi-kashi. Akwai tsuntuwa wadda take mai ƙima wanda yake akwai buƙatar sanarwa. Akwai tsuntuwa wanda ba ta da wata ƙima, ba sai ka tsaya ka neman mai ita ba. Sannan akwai tsuntuwa wanda take ko da mai ƙima ce, ita ba ta jiran wani lokaci don tana iya lalacewa, to a wannan lokaci ana iya amfani da ita. Akwai tsuntuwar da kana ji kana gani za ka bata, kamar irin na raƙumi a daji. Akwai wanda za ka iya kamawa ka yi amfani da shi, shine kamar abin da ya shafi wato awaki ko tumaki. Ita kuma saniya ya danganta da irin yadda take, ko a bata a matsayin hukunci irin na awaki, ko a bata a matsayin hukunci irin na raƙumi a bisa gwargwadon yadda aka same ta. To ala ai halin kowane daga cikin waɗannan al'amura da aka ambata, In ba ɓangaren abin da yake na abinci da zai iya lalacewa ba, to dukkan ɓangarorin nan idan ka yi amfani da su bayan ka yi amfani da shi ko ka ba da sadaka, mai abin ya zo daga baya ko da bayan wasu lokuta ne, to kai da ka yi amfani da shi ko ka sadakar da shi, to kai za ka biya wannan abu. Allah bai sadaka ta dawo gare ka, sakamakon ta dawo gare ka. Abin da ka ci kuma dama kai ka ci. To saboda haka wannan shine yanda abin yake, Allah Ubangiji ya samu dace. Don haka yan uwa musulmi, karatu na fiqh karatu ne da yake mai faɗi da bayanai na malama da zantuttuka masu yawa masu faɗi. To muna fatan abin da na karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure a ciki Allah ya yafe mu, yafe mana baki ɗaya. Kuma za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu karatu na gaba shine za mu karanta matsayin tsuntuwa irin ta mutum. Ka samu mutum jariri a gefen hanya ko a wani waje, to ya matsayin ɗaukarsa ko a gan shi a wuce ya yake a musulunci? Kuma in an ɗauke shi yaya za a yi da shi? Kuma haƙƙinsa a kan wa yake? Duka wannan Allah ya sa muna raye, karatu na gaba za mu karanta gwargwadon hali. Idan rayuwa ba ta kai ba, wasu bayan Allah za su ɗora gwargwadon hali, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana gudunmawa da taimako. Abin da na karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya fi ya fi wani baki ɗaya. Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma dama idan muka zo ƙarshe mukan tsaya, idan akwai tambaya wadda za a yi sai a yi, in zan iya amsa na amsa, idan kuma ba zan iya ba sai wata wajen malamai mu nemi wannan tambaya, ai mu nemi amsa. Wannan shi ne. Idan kuma babu tambaya sai mai addu'a don gabatar da sallah in lokaci yayi, tunda lokaci yayi. Na'am.
Mutum ne da kuɗinsa,
Eh?
mutum ne ya yarda kuɗinsa ya faɗi.
Na'am.
To da aka lura sai ya ce yana jaka mai iri kaza, yana cikin jaka iri kaza, a cikin jakan kuma yana cikin kaza, har da akwai wata takarda na mai ɗauke da kaza.
Yana da? Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar nawa yawan kuɗin? Gaskiya ban san iya yawan kuɗin ba.
Eh.
Za a iya bashi ko kuma ba zai yi ba?
To cikin jawabai yana magana na cewa mutum ne kuɗinsa ya faɗi, sai ya zo ana bayani, sai ya zo ya ce to kuɗinsa ya faɗi, sai aka ce to a cikin me yake? Ya ce yana cikin jaka iri kaza, sai aka ga jaka iri kazan ne. Sannan kuma a cikin jakan na misali, ita akwai wata takarda, to mu ɗauka ya ce akwai kati na ɗan ƙasa ko katin zaɓe ko ATM ɗinsa ko wani abu da ya kama da haka, ya ce kuma na banki kaza ne. Aka zo aka duba, in misalin ATM ɗin ne, in aka zo aka duba aka ga wannan kati na zaɓe hotonsa ne a ciki, nasa ne misali. Saboda haka da aka zo aka ce to kuɗi, wace gaskiya na manta adadinsu, amma duk abin da ya kamata a siffanta ya faɗa, amma watakila zai ce to kuɗin na akwai naira dubu dubu, akwai ɗari biyar biyar, misali nau'i biyu ne ko nau'i uku ne, dubu dubu, ɗari biyar biyar da ɗari biyu biyu, amma adadin su na manta. To wannan ana iya bashi bisa wa'annan bayanai da yi da kuma shaidu da aka tabbatar da nasa ne, domin ana iya samun hakan nakan ne amma kuma ka manta abin da yake na adadi. Wannan shi yasa yana da kyau duk mutum da yake tafe da kuɗi a jikinsa ko wani abu nasa, kar ka zama ba gidaje baka san me kake ɗauke da shi ba. Ya kamata ka riƙa gane ina da kuɗi kaza a jikina, nau'insa kaza ne, akwai kaza tattare da ni. Ko da wani abu zai ta zo a zo a ce to lalle ne za mu binciki jama'a akwai abin da aka rasa, to kaga za ka iya bayani ka ce to ni ko da za a bincike ni ina da kaza nawa, ina da kaza da kaza da kaza nawa.
Saboda haka kaga in ya saba da wancan, ba wanda zai taɓa naka a ciki, ka san abin da yake akwai. Saboda haka duk irin wannan yana da kyau mutum ya riƙa sanin abin da yake ɗauke da shi na kuɗi da adadinsa. Amma kuma mantuwa tana iya shafar kowa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To, ina ganin sai mu addu'a, mai salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu da shugabanninmu da sauran bayin Allah na ƙwarai, mazansu da matansu. Allah ka yafe musu, ka gafarta musu. Ya Allah, muna roƙonka mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka, da tamu da ta 'ya'yanmu da ta matanmu da shugabanninmu, musamman ma shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da mataimakansa a dukkan matakai. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka tare da tamu. Allah ka tsare su, ka tsare mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka amintar da mu daga kowace irin musiba, daga kowane irin bala'i. Allah ka ba mu kariya baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya, Allah ka tsare mu daga dukkan damuwoyi da matsaloli baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana taimako da gudunmawa wannan jiha tamu ta Adamawa, da jihar Borno, da jihar Yobe, da jihar Gombe, da jihar Bauchi, da jihar Taraba, wannan yanki namu na gabashin arewacin Najeriya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikin waɗannan gurare, Allah ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka jihar herkwatar wannan ƙungiya tamu ta ƙasa, a jihar Filato, Allah ka ƙara zaman lafiya cikinta. Ya Allah, muna roƙonka jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kebbi da jihar Niger da jihar Kaduna, waɗannan gurare da suke fama da matsaloli, Ubangiji Allah ka kawar da su. Ya Allah, sauran jihohi da ba su tare da waɗannan matsaloli, Allah Ubangiji ka ƙara musu sauƙi. Allah, muna roƙonka jihar Nasarawa ita ma tana cikin wanda ya kamata a roƙa musu Allah, Allah ya ƙara kariya, Allah ya ƙara zaman lafiya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka shugaban ƙasarmu na Najeriya, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa kariya, Allah kuma ka tsare shi daga dukkan abin da ka iya zamantowa damuwa da matsala. Allah, muna roƙonka Minista Isa Pantami, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa ɗaukakar daraja. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, kwamishinoni, daraktoci, sakatarori, 'yan majalisu da sauran dukkan ɓangarorin tafiyar da gwamnati, Allah ka ƙara musu haɗin kai akan daidai. Duk wani aiki na da na sani, Allah ka tsare shi daga aikatawa. Aikin Allah shi albarka, Allah ka taimake shi wajen aikata shi. Dukkan abubuwa da aka sa a gaba na alkhairi, Allah ka ba da gudunmawa, Allah ka ba da kariya a ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu sauran gwamnoninmu masu alkhairori a zukatansu, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka tsare mana su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ba su kariya, hari da mugun nufi da ake kawo a kansu, Allah ka tsare mana su. ‘Yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka CID mu da CIB mu da SS ɗinmu, Allah muna roƙonka dukkan jami'an tsaro na asiri, Allah Ubangiji ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, su ma Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka custom ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu da gandarobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da alƙalanmu da ainihin Road safety ɗinmu da dukkan ma'aikata iri daban-daban daban-daban daban na ƙwarai, ya Allah ka san su kafin mu sanin su. A duk yanda suke Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka taimake su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka 'yan siyasa mu na ƙwarai, manya da ƙanana, masu taka rawar siyasa a mataki na ƙasa na ƙwarai, a duk yanda suke Allah ka taimake su. Na jihohi a duk yanda suke su ma Allah ka taimake su. Na local government a duk yanda suke Allah ka taimake su. Na ainihin ward a duk yanda suke su ma Allah ka taimake su, ka ba su nasara, ka ba su gudunmawa. Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka ƙara gyara mana 'yan siyasa mu zamanto jagorori na ƙwarai. Allah ka cire yaudara da ƙarya ga barin zukatansu, Allah ka tabbatar da su akan gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka talakawa maza da mata na ƙwarai, Allah ka ƙara mana gudunmawa da albarka, Allah ka ƙara mana kariya da ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu na ƙwarai, manyansu da ƙananansu, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara musu martaba da kariya. Ya Allah, muna roƙonka masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu. Allah ka tsare asara ga barin ainihin wato kamfanoninsu da sana'o'insu. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka tsare asara ga barin dukiyoyinsu. Allah ka ƙara albarka ga dukiyoyinsu. Idan asara ba makawa sai ta akwai, Allah muna roƙonka, Allah ka mai da ita kafara gare su. Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Allah ka yawaita mana masu dukiya ta alkhairi a cikin musulmi. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, malamanmu da suke karantar da mu fannonin ilimi daban-daban, matakan ilimi daban-daban, a duk yadda suke, Ubangiji Allah muna roƙonka ka ba su kariya. Allah ka ƙara wa iliminsu albarka. Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka tsare mana su baki ɗaya. Ya Allah, mu da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana ganewa, Allah ka ƙara mana fahimta, Allah ka ƙara mana ɗa'a, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu, Allah ka tsere da mu daga ribatar shaiɗan, Allah ka tabbatar da mu daga cikin bayinka na ƙwarai ya Allah. Allah muna roƙonka dukkan waɗannan ɓangarori na bayinka da muka ambata, miyagu daga cikinsu, ya Allah, wanda suke da rabon tuba, muna roƙonka ya Allah ka ba su ikon su tuba, in su tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙa musu kai, ‘yan Boko Haram, ‘yan kidnapping, ‘yan sara suka, ‘yan ta'adda, ya Allah, waɗanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon tuba. Muna roƙa musu kai Allah ka ba su ikon su tuba, in su tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba kuwa, mun kawo ƙararsu gare ka ya Allah, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka walaƙanta su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka tona asirinsu, Allah ka zurɗo su daga kan muƙaman da suke kai, Allah ka ƙwace abin da ka ba su na matsayi ko shahara ko dukiya ko wani abu daban. Allah kai ka ba da, Allah kai ke da iko, Allah ka karɓe. Allah ka tsere da mu, ka kuɓutar da mu daga sharrin masharranta. Allah ka kare mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka mai da makircinsu kansu. Ya Allah, muna roƙonka Makka da Madina, ya Allah. Allah kai ka daraja waɗannan gurare. Allah muna roƙonka ka ƙara musu kariya. Allah ka ƙara musu kariya. Allah ka ƙara musu kariya. Allah ka tsare Makka da Madina ya Allah. Allah ka dawo da darajar Makka da Madina. Harami na Makka da Madina, Allah ka ƙara dawo da darajojinsu. Yanda ake ibada cikin nishaɗi da walwala, Allah ka ƙara dawo da darajar waɗannan gurare. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Duk wani makirci da za su ƙulla, Allah ka mai da shi kansu.
Ya Allah, waɗanda suke gadara da muƙaminsu da dukiyarsu da niyyar cutar da addininka, ya Allah, kai mana maganinsu. Allah, kai mana maganinsu. Allah, kai mana maganinsu. Allah, mun kawo ƙararsu gare ka. Allah, mun kawo kukanmu gare ka dangane da waɗannan miyagun bayi. Allah, ka shiga tsakaninmu da su. Allah, ka tsare mana su. Duk wanda yake harɗe mara ta addinin musulunci da harɗe ƙafa ta musulunci don kada ci gaba, Allah ka harɗe rayuwarsa, Allah ka rikita da al'amarinsa, Allah ka walakanta shi, Allah ka tozata su baki ɗaya. Allah ka rufa mana asiri ya Allah. Muna roƙonka, ‘yan uwanmu waɗanda ba su da lafiya suke asibitoci a kwance, irin su daraktan agaji namu na jihar Adamawa da Alhaji Abdulhamid, wato uban ƙungiya na Yola North, Ubangiji Allah ka ƙara musu lafiya, da sauran ‘yan uwa maza da mata, manya da ƙanana, birni da ƙauye, waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su, Allah ka mai da wannan jinya ta zama kafara gare su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare mana masallatanmu, Allah ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana asibitocinmu, ka tsare mana a kasuwanninmu, ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana anguwanninmu. Ya Allah, duk guran da muke gabatar da wata harka wadda ka yarda da ita, ka amince da ita, Allah ka tsare mana irin waɗannan gurare ya Allah. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Allah ka hana mu faɗawa cikin musiba, Allah ka hana musiba faɗawa cikin mu, Allah ka hana faɗawa cikin bala'i, Allah ka hana bala'i faɗawa cikin mu. Ya Allah, wannan damuna da muke cikinta, Allah ka sanya mata albarka, Allah ka ƙara mana taimako da gudunmawa, Allah ka ƙarfafe mu cikin duk abin da ake nema, Allah ka sanya albarka, Allah ka tsare mana asara ga dukkan abin da ka iya zamantowa tashin hankali ko damuwa, Allah ka kare mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare mu a gidajenmu, ka tsare mu a unguwanninmu, ka tsare mana a garuruwanmu, ka tsare mu a jihohinmu, ka tsare mu a ƙasashenmu, ka tsare duniyar musulmi baki ɗaya. Allah ka amintar da mu baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allah, kai kake amsa addu'o'in bayinka. Allah, mun roƙe ka, Allah ka amsa mana. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan abin da duk muka roƙa na alkhairi Allah ya ba mu, na shari Allah ya tsare mu baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.